Dawowar hare-haren 'yan bindiga da satar mutane a wasu sassan jihar Zamfara na ci gaba da haifar da zaman ɗarɗar da zulumi tsakanin al'umma, musamman mazauna yankunan karkara. Gwamna Bello Muhammad, wanda dawowar suke da wuya daga wata ziyarar aiki da ya kai a ƙasashen ƙetare, ya dai kira wani taron gaggawa na masu ruwa da tsaki don tattauna wannan matsala da manufar cimma matsaya kan abin da ya kamata a yi. Batun sulhu da gwamnati mai ci yanzu a jihar nan ta bullo da shi da ake ta cece kuce a kai, shi dai ne babban abin da aka mai da hankali a kai a lokacin taron. Gwamna Bello Muhammad musamman ya buƙaci mahalarta taron da su faɗi ra'ayinsu ƙarara kan ko a ci gaba da wannan sulhu ko kuma a yi watsi da shi a duƙufa ga amfani da ƙarfin soji kaɗai. Ya hakikance cewar duk matsayar da za a cimma kan wannan batu tilas ta kasance da yawon ɗaukacin masu ruwa da tsaki. Dangogan mahalarta taron dai da suka maganta ɗaya bayan ɗaya, dukkaninsu sun amince cewar a ci gaba da shirin sulhu, la'akari da abin da suka kira tasirin da tsarin ya yi kawo yanzu.
Muna goyon bayan sulhu kuma ci gaba, amma ina roƙon mai daraja gwamna a yi mutanen da suka shigo cikin maganar sulhu nan daga ɓangaren gwamnati, ya kasance akwai sanadi tsakanin mu da su. Bai yiwa cikin ƙasa ta a zo za a yi wani abu mai muhimmanci game da zaman lafiya a yi ba tare da sani ba.
Amma a ɗaya abu in ba su aka ɗebe ba, kullum sai a yi ta taro irin wannan. Na ɗaya, munafunci. Na biyu, tsoro. Na uku, kwaɗayi. Kowa na ta shafe shi sai an yi sannan a zauna.
Malamai suna goyon bayan cewa sulhi, kuma tuntuni malamai bisa ga haka suke. To babban abu guda wanda zai tabbatar da sulhi, wanda ya taka ma ƙa'idar sulhi a hukuntar da shi.
Taron to sai dai ya bayyana ayyukan 'yan sa-kai da ma na masu baiwa 'yan bindiga bayanan sirri, wato informers, kazalika da siyasantar da matsalar tsaro a matsayin manyan ababen da ke tarnaƙi ga faɗi tashin da ake na kawo ƙarshen matsalar tsaro a wannan jiha. Yayin da gwamna Bello Muhammad da shugabannin hukumin tsaro suka jaddada buƙatar da ke akwai ga sarakuna da su ƙara matsa ƙaimi wajen tona asirin 'yan sa-kai da informers da ke yankunansu daban-daban. Taron ya kuma buƙaci malaman addinin musulunci da su ƙara tashi haikan wajen gudanar da wa'azi kan muhimmancin sulhu da zaman lafiya ta hanyar shiga lunguna da sako-sako, ciki har da rugagen Fulani.
Mun ta magana akan masu ɗaukar doka akan hannunsu ba su yi. Mun ta magana akan 'yan sa kai, mutanen gari an san su, kuma an san ko su waye, domin dole ne suna ƙarƙashin ko sarki ko uban ƙasa ko hakimi, dole an san su. Saboda idan abu ya faru a gari, to emir kada ma ya jira gwamna, abin da nake so sarki ya ɗau mataki. Idan ƙarƙashin wani uban ƙasa ne, ya biɗe shi ya kawo mai mutane na, idan bai kawo mai su ba ya cire su.
Daga bisani dai kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara CP Abutu Yaro ya karanto muhimman ababen da aka cimma matsaya a kai a lokacin taron, waɗanda ke ƙunshi a cikin wata takarda da dukkanin masu ruwa da tsaki suka kattaba hannu a kai. Jamilu Ibrahim Gusau.